Ƙyar ta ja ƙafar ta fita daga wajen. Ta sha kuka sosai a mota sannan ta koma gida. Ledar abincin kawai ta iya ɗaukowa. Duk suna zaune a falon, ganinta a sukwane saka suka fara tambayar ta lafiya kuma ina yaran. Zama ta yi kusa da mahaifiyarta tana fashewa da sabon kuka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina yaran? Kukan me kike yi kuma? Cewar inna hankali tashi. Sai da ta yi kuka mai isar da sannan ta labarta musu abin da ya faru har gorin da Rabi ta yi mata, wanda shine musabbabin kukan nata. Ya isa haka mana, ke ma Allah zai baki naki yaran insha Allah, kuma zai baki miji nagari insha Allah, cewar modojinta tana janyo ta jikinta. Washe gari da safe Yidi na kwance akan kujera idanunta a lumshe, har yanzu bata dawo daidai ba. Ina ma a ce Yasmin, ina ma a ce Yazid bai zubar mata da ciki ba, da yanzu tana da yara biyu. Buɗe idanunta ta yi tana kallon wayar ta da ke vibrating. Dawud ne ke kiranta. Ɗauka ta tare da yin sallama. Bayan sun gaisa ya shaida mata zai zo anjima. Da okay ta amsa sannan suka yi sallama. Bayan sallar azahar ta saka Saudatu ta masa abinci da sha a gidan yayi sallar la'asar. Yidi ba ta yi wani gayu ba dan duk jikinta ba daɗi, amma ba laifi ta yi kyau dan ita ɗin mai kyau ce. Ya na ga kamar baki da lafiya? Murmushi tai tana kallonsa ta ce ɗazu ne kuma yanzu na ji sauƙi. Ya gida? Lafiya lau, mum tana gaida ke da su walida. Murmushi tai ta ce ina amsawa, ni ma ka gaida min su da kyau. Okay insha Allah. Ya su umma? Ina kuma little little ɗinmu? Murmusawa ta yi kafin ta ce sun koma wajen mamansu. Cikin barkwanci Dawud ya ce oh, shi yasa kike cuta? Ashe cutar rabuwa da su ne. Don worry, ke ma naki na nan zuwa, dan dai kin dai ki ba su dama ne kina ja musu time. Sun koyar da kanta kawai tai tana murmushi. Da gaske fa ni ban san wani irin sabo ba ne wannan da har yanzu ba a saba da ni ba. Dago da kanta tai tana kallon sa tace na fa taba aure. Na sani, umma ta faɗa min tun kina London, kuma ai ba haram ba ne. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ma bazawara ya fara aure. Dan me yasa mutane za su ga cewa dan kana saurayi ka aure bazawara kamar laifi? Zan yi koyi da annabinmu, wannan ba matsala ba ne in dai kin yarda da ni. Murmushi tai tana sun koyar da kanta. Kin amince na tura? Ya sake faɗa yana kallonta. A hankali ta ɗaga masa kai alamar eh. Alhamdulillah ya faɗa a fili cikin jin daɗi. Ba ta da wani zaɓin da ya wuce wannan. Idan ba aure ta yi ba, Rabi ba za ta taɓa kwantar da hankalinta ba, kuma ba za ta taɓa kwantar da hankalinta ba, kuma tana son Modibbo ya samu farin ciki da nutsuwa. Da a ci za ta iya auren Modibbo, ta san za ta bashi wannan farin cikin da ya yi deserving, amma ba za ta iya ba. Idan ma ta yarda da aurensa to za ta cuci kanta ne. Tana son sa amma ba soyayyar aure ba, dan Modibbo ya zama wani ɓangaren ta. Kin yi shiru, ta ji ya faɗa. Me kace? Murmushi yana kallon ta ya ce kina ganin gobe yayi da sauri haka? Ta faɗa tana kallon sa. Eh to me zan tsaya jira? Da dama amincewar ki nake jira kuma kin amince. Oke shikenan, Allah ya mana jagora. Da amin ya amsa. Shi ya dinga janta da hira har magariba, sai da ya sallah sannan ya tafi. Bayan Modoji ta idar da sallah ta zauna kusa da ita ta ce ya ce wai gobe zai tura wajen baffa. To da wuri haka? Eh haka ya ce. Allah ya shige mana gaba. Ke kina dai son sako? Ni dai kawai zan aure shi ne saboda hankalin matar Modibbo ya kwanta, ta san bana son mijinta. Zan so shi daga baya insha Allah. Ina son Modibbo ya farin ciki, amma ai ke ce farin cikin nashi kuma kina guje masa saboda butulci. Duk ƙoƙarin da bawan Allah nan yake akan ki da mu iyayenki, saboda baki iya sakayyar arziki ba ki ce ba kya son sa. Da ni ce ma ko inda kike na daina zuwa a radu. Cewar inna da fitowarta daga toilet kenan. Ni ma dai haka na gani. Yau da a ce Idi tana da kanwa da na ba wa Modibbo. Modojinta ta faɗa a sanyaye. Ba za su taɓa fahimtar ta ba, amma ai aikin gama ya gama, ba za ta koma ta cewa Dawud ta fasa ba. Zancen auren Idi da Dawud ya kankama don sun kai kuɗi an saka rana wata 2, duk da cewa ba haka Dawud ɗin ya so ba, amma babu yadda ya iya da iyayen nasa. Kwana 8 kenan da faruwar lamarin, tun zuwa Modibbo da aka sanar da shi har yau bai ƙara zuwa ba. Ita dai inna tausayinsa take yi, amma babu yadda suka iya tunda mai gayya ta ce ba ta so. Inna da Saudatu ne ke shiga kasuwa don siyayyar kayan kicin. Ɗaki guda ake zuba kayan da aka sissiyo kafin a fara jere. Sosai Idi take fitar da kuɗi don su inna sun je sun gano gidan, kuma gidan an ce babba ne da ɗakuna rututu. Ana cikin wannan hidimar aka ɗauki Idi aiki. Yanzu ba ta da wani time sosai. Daga ta dawo daga wajen aikin za ta tafi gidan gyaran jiki, tana dawowa sai bacci. Bikin saura sati 3, Idi ta dawo kamar wata balarabiya. Fatar ta yi wani bala'in kyau, sai kyalli da kamshi da take zubawa. Har wannan lokacin Modibbo bai zo ba. Yau bata shiga asibiti ba saboda tana wurin ƙarshen.
Tana hutun ƙarshen mako. Layinsa ta fara kira har ta gama ringing bata ɗauka ba. Sau biyu ta kira amma bai ɗauka ba. Inna ce ta shigo ɗakin tana kallon ta ce, "Ga Modibba can waje yana kiran ki. Yauwa, idan kin dawo sai ki je ki dudduba kayan ko akwai abin da za a ƙaro. Gobe sai mu je, amma ina ganin duk wannan wani abun buƙata na zamani da kayan ado a duk an siya." "Eh, haka ne, ragowar na yi oda, za a kawo insha Allah." "To," inna ta amsa tana fita. Mayafin abayar da ke jikinta ta yafa tana saka takalmanta sannan ta fito. Motarsa ta hango a compound ɗin gidan. Ƙarasawa ta tana knocking ɗin glass ɗin. Sauke waye yana kallon fuskarta da ke glowing. "Shigo mana." Bata Musa ba ta buɗe ta shigo tana mai gaida shi tana ɗorawa da faɗin, "Ya su baby?" "Suna wajen mamansu," ya bata amsa. Cike da mamaki ta ce, "Kana nufin har yanzu bata koma ba kenan? Ya shirye-shiryen biki?" Ya faɗa yana kawar da zancen. "Ya shirye-shiryen biki?" Ya faɗa yana kawar da wannan zancen. "Lafiya, ya kake?" "Good." Shiru tai tana kallon sa ganin duk ya rame. "To, Allah ya sanya alkhairi ya ba da zaman lafiya. Ga wannan," ya faɗa yana mika mata medium box mai kyau. Karɓa tai tana faɗin, "Wow." Buɗewa ta shiga yi. God necklace ne, sai necklace ce mara da hayaniya, sai check na 200,000. "Duk wannan nawa ne," ta faɗa tana kallon sa. Shiru kawai yayi yana kallon ta. "Nagode, Allah ya ƙara buɗi." "Da amin," ya amsa. Mayarwa ta cikin box ɗin tana rufewa. "Yawa, please ka mayar da Rabi'atu, idan ma punishment ne ai yanzu ta horu." Shafa kansa ya ce, "Mun yi magana da mahaifinta, ya ce in bar ta ta ƙara horuwa don na sanar da shi abubuwan da take yi." Murmushi tai tana faɗin, "Har da baba kenan, amma ya kamata ka bashi haƙuri ta koma ɗakin ta yafi." Kawai Modibba ya ce mata, "Ki shiga ciki, zan wuce. Allah ya baku zaman lafiya." "Amin, nagode," ta faɗa tana buɗe motar ta fita. Ajiyar zuciya ya sauke mai ƙarfi. Ita kuma Idi cikin gida ta wuce. Tun daga wannan ranar bata ƙara sa shi a idanunta ba, har katin ɗaurin aure da Dawud ya kawo mata sai ta WhatsApp ta tura masa. Babu wani event da za a yi, amma shi Dawud ya ce akwai dinner. Ya kawo mata katin dinner ɗin ko da a ce tana da waɗanda za ta gayyata. Modibba kuwa ya fi sati 2 rabonsa da online, sai yau da ya hau kuma ya ci karo da saƙon Yidi. Ya daɗe yana kallon katin ɗaurin auren kafin ya goge shi a wayarsa gaba ɗaya. Har ya ajiye wayar kiranta ya shigo. Kamar ba zai ɗauka ba sai kuma ya ɗauka yana mata sallama. "Me ya samu wayanka kwana 2 ba ta shiga? Maybe matsalar network ne. Ya shirye-shirye? Lafiya? Amma are you okay? Na ji muryarka wani iri." "I am okay, kawai sore throat ne. Ayya, Rabi ta dawo ne?" In ya faɗa. "Okay, shikenan." Daga haka suka yi sallama. Babu wata Rabi da ta dawo, kawai baya son surutun ne. Yana kwance yana saƙa da warwara tun bayan kammala wayar ya jiyo muryar ta tana kwaɗa masa sallama. Buɗe ido yayi kaɗan cike da mamaki, dama tambayar Rabin da take yi zuwa ta yi. Tasowa ya fito falo, tana ganin sa ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Na ji shiru na ɗauka ba kowa, baki faɗa min zuwa zaki ba. Dama na je gidan gabda ne kuma kaga ba nisa shi yasa na biyo. Ina Rabin? Ba ta nan fa." "Oh, ta fita ne, shikenan, ga katin dinner, idan ta dawo ka bata. Sannan na turo maka da katin ɗaurin auren, ka gani?" Katin dinner ta ciro tana miƙa masa. Maimakon ya karɓi katin sai ya riƙe hannunta. A ɗan tsorace ta fara ƙoƙarin ƙwace hannunta. Why are you so afraid? Yau na fara riƙe ki?" Ya faɗa yana kallonta. "I am not afraid, kawai sauri nake," ta faɗa a ɗan daburce. Janyo ta suna facing ɗin juna sosai har jakar hannunta na faɗuwa a ƙasa. "Modibbo," ta kira sunansa a tsorace don yanzu tsoronta ya kasa ɓoyuwa. Lumshe idanu yana haɗa goshinsu waje ɗaya, hannayensa zaune a ƙugunta daram. "Zan tafi, ka sake ni," cewar Yidi kamar za ta yi kuka. Buɗe idanunsa ya akan fuskar ta yana kallon cikin idanunta ya ce, "Kina tunanin is something that I can endure ko? Ni ma fa ban sani ba." Numfashi ya ja mai ƙarfi yana hugging ɗinta. Zuciyar da ce take bugawa sosai. Ba ta taɓa ganin sa cikin makamancin irin wannan yanayin ba. He looks so disturbed. "Ummu," ya kira sunanta a kasalance. Kasa magana ta, zuciyarta na bugawa sosai. Sakinta yana tallafar fuskarta da hannayensa. Idanunsa sun yi ja sosai. Hakan yasa ta yi saurin rufe nata idanun. "Na yi deserving halin da nake ciki, Ummu." Buɗe idanunta ta yi a hankali tana haɗiye wani yawu ta ce, "Shi yasa nake son baka rayuwar farin ciki da kai deserving. In dai na yi aure hankalin matarka zai kwanta, za ta baka farin cikin da kake buƙata." Bai bari ta karasa ba ya fara kissing ɗinta irin an daɗe ba a haɗu ba. Ni kuwa na ce wa ya kai ta gidan? He almost forgot cewar Yidi ce, not his wife Rabi'atu. Ita kanta Yidin kasa controlling kanta ta, ga cikon na ukun su, wato shaidan da ke ƙara ingiza su. Romancing ɗinta yake sosai, kowane an Kowane angle na jikinta kissing ɗinsa yake, komai kuma a zafafe yake yi. Lokaci ɗaya ta dawo sense ɗinta, ƙoƙarin ture shi take yi amma ba ta da wani energy ɗin. Kuka ta fashe da shi tana mai jin haushi da takaicin kanta. Riƙe ta Modibba yana rinsa idanunsa da ƙarfi, jikinsa sai rawa yake yi. 10 minutes later kafin ya iya sakinta. A ƙasar rug ta yi wa kanta mazauni, tana jin jikinta a sake sai hawaye take yi. Ta kasa tashi gaba ɗaya, kunyar kanta da Modibba take ji. Bata taɓa tunanin abu makamancin haka zai taɓa shiga tsakaninsu ba. First kiss ɗin ta ma da shi ba komai ba ne. Wasu hawayen ne suka fara zubo mata. Kalmar astaghfirullah kawai Modibba yake nanatawa. Yau banda Allah ya kiyaye da yayi abin da ba zai taɓa yafe wa kansa ba. Gashin kanta ta gyara tana janyo mayafin a bayarta, jakarta da ta faɗi tun farkon riƙe ta da yayi ta shiga har haɗawa cikin sauri. Ko zuge ta bata yi ba. Modibba na kallon ta har ta tashi ta fice. Rike kansa yana dan cije leɓe zai bata rawarsa da tsalle. Bai taɓa kawo faruwar irin wannan tsakaninsu ba ba tare da sun yi aure ba. Amma it's all his fault da yake taɓa ta anyhow kuma ya san is forbidden. Da yake taɓa ta anyhow ya san kuma is forbidden. Yanzu baya iya controlling feeling ɗinta in har yana tare da ita. Ta yaya zai fahimtar da ita yana buƙatar ta a rayuwarsa? Ta yaya zai kawar mata da tunanin da take masa mara asali? Buɗe idanunsa wanda suka yi ja, bedroom ya koma. Idi kuwa a hargitse ta koma gida, ta yi sa'a ba kowa a falon. Ɗakin da ta wuce da sauri tana saka key. Kan gado ta faɗa tana sauke numfashi a hankali. Har dare Idi bata dawo daidai ba. Su Inna ba su san ma ta dawo ba sai da ta fito samawa cikin ta abinci kuma da inna ta kusa da inna ta zauna tana cewa, "Na dan daɗe da dawowa, bacci ne shi yasa ba ma baki ganni ba, shi yasa kika ganni kamar mara lafiya, kina tafiya kamar lawashi." Murmushi ta ba tare da ta ce da inna komai ba. Kwana biyu Modibbo bai zo ba, ko lafiya? Modojin ta faɗa tana kallon ta. Shiru Idi ta yi, zuciyarta na bugawa. "Banda abinki yaya, me zai zo yi? Ai wallahi Umma Aimana ta ba mu kunya, bai kamata a ce ta yi wa yaron nan haka ba. Duk irin abubuwan da ya mana a rayuwa kuma ta saka masa da wannan bakar sakayyar, ta nuna kirikiri ba ta son sa. Shi Dawud ɗin gani sai ya dace da ita, ai ba sai ta yi ba. Mutumin da ya ganki cikin kamalarki da darajarki, amma dan albarkan nan fa tun ba kya wanka kullum ya san ki, ba kya yawo da takalmi kafa duk faso. Tun kina shekara 12 a duniya Modibbo yake wahala da ke, yanzu ya nuna yana son aurenki, yana son aurenki ba kin faɗa masa ƙasa a ido," cewar inna tana zabga mata harara. "A to ni kaina ina mata sha'awar aurensa, dan shine irin mijin da nake mata addu'a a kullum. Yaron kirki, ai wallahi uwarsa dai ta yi sa'ar haihuwarsa. Allah dai ubangiji ya faranta masa duniya da lahira." Turo baki Idita tana kallon iyayen nata tace, "Ni fa ba zan iya auren shi ba, ya kusa fa kai shekara 40 kuma ga matarsa, sannan ni gaskiya a matsayin baba na ɗauke shi. A gidan ubanki ya zama babanki?" Inna ta faɗa tana dukan bayanta. "Faɗa min, ubanki a ina? Shi Modibban kike kallon uba? Shi Modibban kike wa kallon uba?" Eh, ta faɗa tana sosa bayanta. "Eh lallai di waɗanda dalilin naki ne yasa ba za ki aure shi ba. Eh kuma kun ga dai abin da matarsa ta zo ta min har gidan nan ko? To ni ba na son abin da zai dinga ɗaga min da hawan jini na." Ai shikenan, daga haka ba su ƙara yin magana ba. Kishin ta nufa ta zubo abinci ta wuce ɗakinta. "Ni fa yaya har kunyar Modibba nake wallahi. Samidi bata kyauta ba," inna ta faɗa tana kallon Umma. Ai shikenan, tunda ta ga hakan ya fi mata ta je ta yi. Ai kasa cin abincin Gidi ta ita dai iya tunaninta bata yi wa Modibba rashin kyautatawa ba. Duk abin da ya yi mata ai dan Allah ya mata, ba wai dan ta bashi wani abu irin ba. To me yasa duka za su ke ganin laifinta? Kwanciya ta duk dan duk ta nemi yunwar ta rasa. Washe gari da safe ta wuce wajen aikinta, sai bayan la'asar ta dawo gida a matuƙar gajiye. Wanka ta ci abinci sannan ta kwanta, dan ko gidan gyaran jikin yau ba za ta iya zuwa ba. Miss call ɗin Modibbo ta gani har uku, moment ɗin jiya ne ya faɗo mata. Ƙaramin tsaki ta ja tana ajiye wayar ta, ranta duk ba daɗi. Da daddare misalin ƙarfe 8 Modibbo ya zo. Ya yi wani irin sanyi gaba ɗaya, kunyar Umma yake ji, ya kasa sakewa a falon. Sunan Yidi ta kira daga bakin ƙofar ta, ta sanar mata Modibbo na neman ta, sannan ta wuce ɗaki. Ta kai 10 minutes a ɗakin kafin ta fito ta zumbula uban hijabi. Dawud ya ce mata zai zo bayan sallar isha'i, kuma an idar da sallar yanzu. Me kuma Modibbo ya zo ya yi mata? Daga tsaye ta tsaya tana kallon gefe daban. "Ka yi haƙuri, ki yi haƙuri akan incident ɗin da ya faru day before yesterday," ta faɗa ba tare da ta kalle shi ba. Shi ma tashi tsaye yana kallonta da kyau ya ce, "Ina miki fatan alkhairi a aurenki, Allah ya baku zaman lafiya." "Amin, na gode." Bai ƙara ce da ita komai ba ya wuce. Akan kujera ta zauna tana kallon hanyar da ya fita.
Ya dan bata tausayi, ko a muryarsa ya nuna he is in pain, but bata da wani choice for now. Bakin alƙalami ya bushe, ba za ta iya cewa Dawud ta fasa ba. "Can I come in?" Idanunta da ta mayar kan ƙofar falon. Dawud ne ya sha ado cikin farin yadi mai laushi. Ƙarasa shigowa yana sakar mata murmushi. "Hi," ya faɗa yana zama akan kujera. "Ina yini?" "Lafiya lau, ya su Umma?" "Lafiya," ta amsa masa. "Good. I saw someone while I was coming in." "Wajen waye zo kuma? His face looks so familiar to me." "Modibbo ne," ta faɗa without looking at him. "Modibbo?" ya maimaita sunan. "Waye shi?" "Dan uwanmu," ta faɗa tana wani haɗa rai. "Amma baki taɓa faɗa min ba." "Why? It's not necessary ai," ta sake faɗa kamar son yana ta sake faɗa kamar son janyo tana son janyo faɗa. "Okay, it's not necessary. Na san kowa, na san kowa naki. Shikenan, good and fine, nagode."